Ga shirin fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari. Duk mai son tambaya ya bugo a shirin fatawa, idan ta shigo ya ji amsoshinta babu nawa. Maso kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari. Kuma so kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم سيدنا مولانا رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم. فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون، وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون، يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون. اللهم بك أمسينا وبك أصبحنا وبك نحيا وبك نموت وإليك النشور. Amma ba yan uwa masu kallon mu, barkamu da sake saduwa a cikin wani sabon shiri na shirin fatawa. Kamar yadda aka saba a cikin wannan rana ta Talata kuma daidai wannan lokacin shirin ke gabatowa, wanda ranar yau 22 ce ga watan 5, hijirar ma'aiki mai tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi shekara 1440, wanda ke daidai da 29 kenan ga watan 1 miladiyya Annabi Isa alaihi salatu wasalam 2019. Jiya mun fara tattauna tambayar dan uwa da yake magana kan wato matsayin hukuncin aikin soja a musulunci. Ƙila ko abin da ya sa shi wannan tambayar lura da irin yanayin yadda wada'in ƙasar yake, amma dai wani abu ne wanda yake dama can ai babu wani saɓani ga fatawan malaman ƙasar nan gaba ɗaya. Kusan ba a samu wani malami ba, ƙila in ba kamar masu aƙida irin ta Boko Haram ba ko wanda suka haramta aikin gwamnati a musulunce, kusan babu wani saɓani ga halaccin musulmi su shiga aikin soja, lura da yadda al'amuran suka zo. Wato hakika al'ummar musulmi idan suka yi sakaki ba su zauna cikin shiri ba, za a yi musu sakiyar da ba ruwa. Zaman irin na 'yan marina ne ko zama ne irin na doya da manja ake cewa. Ƙasa ce Allah ta'ala ya haɗa zaman musulmi da wanda ba musulmi ba. To kuma ba shakka musulunci yana da yalwa, yana kuma da insafi. Musulunci Allah maɗaukin sarki ya yi masa kirari, yuridullahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Allah kullum yana neman sauƙi gare mu ne, baya neman tsanani gare mu. Saboda kasancewa ƙasa tana cakuɗe da musulmi da wanda ba musulmi ba, kuma aikin nan ya zama za a yi shi tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba. To idan misali za a yi fatawa da ganin cewa wato tsarin ba na musulunci ba ne ba, al'umma kar su shiga. To a auna tsakanin abin da al'umma za ta iya shiga ciki na masiba sakamakon ba su shiga cikin aikin soja ba, da kuma wato in sun shiga ɗin kusakurai da za a samu da kuma ɓannar da ake hange akwai ta. Saboda haka in aka auna ad-daruratu tubihul mahzurat, wato lalurori suna zuwa su halatta abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya sa wato haramun ne. Ad-dararu yuzal, dukkan wani abu da zai cutar da al'ummar musulmi to za a bi hanyar da ta dace a bi a gusar da wannan abin da ke cutarwa. Sannan wato ba ma a ce wai ya halatta ba ga al'ummar musulmi su shiga aikin soja a cikin wannan ƙasa, a ce ma ya zama wajibi, to ya zama fardu kifaya al'ummar musulmi su shiga cikin aikin. Saboda in ba a shiga ciki ba, wato ɓanna da za a samu ba ya kaɗan ba ce, ɓanna ce mai yawa wadda za ta cutar da musulunci da musulmi, har ma ƙila a wayi gari musuluncin ba zai yiwu ba, har ma a wayi gari wanda suka shiga ciki wanda ba mu ba suka samu rinjaye za su iya hana mu yin musuluncin.
Don haka kasancewa tsarin ba na musulunci ba ne ba, yanayin shirin daular ta ƙasar ba musulma ba ce ba, wannan ba zai hana musulmi ya gyara niyyar shi ba, ya tafi da niyya mai kyau ya shiga aikin soja kuma ya samu ladar da ake samu, kuma in ya tafi ran shi ya salwanta a cikin wannan aiki ya samu darajar shahidai. Wannan kowai babu. Innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa. Ayyuka suna tafiya da niyoyi ne. Ka bani labari yanzu inda za a ce wani haɗari ya faru a masallaci, ba amin ba, a ce rufin masallaci ya ribza ya fada ya kashe masallata a cikin masallaci, amma akwai waɗansu masallata a ciki wanda niyyar sallah ta kai su, wannan kan ai ƙarshen su yayi kyau. Amma me za ka ce da mutumin da shi abin da ya kai shi satar takalmi a masallaci ko kuma wani mugun nuhi ya kai shi masallacin, ya so a yi ruku'u ya fito ya kwashe takalmin mutane ya tafi, sai ya mutu a ciki da wannan mummunan niyyar. Mutuwar shi masallaci bata amfane shi ba. To me za ka ce inda za a ce a yi wani hatsari, misali wato wani gini ya faɗa a gidan mashaya inda ake shan giya, da mashaya da 'yan hizba da suka tafi kamo 'yan mashayan. 'Yan hizba abin da ya kai su tsaye da doka Allah da tsayawa ga umarnin Allah, amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar ya kai su. Sun tafi aiwatar da wannan aiki sai wannan hatsari ya tsarsu a can. Kaga 'yan hizba sun yi kyakkyawan ƙarshe duk da sun mutu mugun wuri, amma wanda suke mashaya sun yi mummunan ƙarshe don su sun an kama su red handed a cikin aikin da suke mara kyau. Wannan kawai sun tafi amru bil ma'ruf ne da nahyi anil munkar. Da haka duk musulmin da ya gyara niyyar shi ba don ya je ya samu izza ba, ba don ya je ya samu kuɗi ba, ya yi nufin cewa zai je ya kare musulunci da musulmai kuma ya samu rufin asiri na abin da zai ci, wanda yake talabul ma'isha wani abu ne wanda Allah subhanahu ta'ala ya farlanta ma al'ummar musulmi su nemi abinci, su yi tsaye su nemi abin za su rayu. Fa idza qudiyati salatu fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillahi wa dhkurullaha kathiran la'allakum tuflihun. Kenan wato neman abinci shi ma abu ne da shari'a ta tsara, kuma niyya ta neman abinci niyya ce mai kyau da ake samun wato falala Allah subhanahu wa ta'ala da kuma gafara shi. Don haka aikin soja a ƙasa ta Najeriya yanzu aiki ne halattacce, aiki ne wanda yake ya zama wajibi ma al'ummar musulmi su shiga saboda su wakilci al'umma su a cikin wannan wato ɓangare na aikin ƙasa. Abin da suke buƙata shine kyautata niyoyinsu da kuma wato ƙoƙarin sanin abin da mutum yake ciki. Kun ga misali a Najashi musulmi ne, musulmi da ya musulunta cikin kwanukan manzon Allah, an ce akwai wato wani lagazi da ake mashi, wato a ce tabi'iyun asha fi ahdi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, tabi'i ne da ya rayu a cikin wato zamanin manzon Allah tsira da aminci Allah subhanahu a gare shi. Najashi ya yi nihin zai yi hijira shi ma ya ba Habashar ya taho Madina wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan ya musulunta. Annabi ya ce kar ya zo saboda maslahar da ke akwai cikin kasancewar shi akan mulkin da kuma waɗanda ila zai iya wato yin tasiri a kansu. Sadda yake gudanar da mulkin nan yana gudanar da shi ne akan abin da dokokin ƙasar shi da yanayin shi ya shimfiɗa, haka ya tafi akan lalura har Allah ya masa cikawa a cikin irin wannan tsarin, har ma ta kasance ya cika hannun wanda ba musulmai ba, wanda bai ma samu sallah ba sai sallar da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama ya mashi, wanda dalilin haka nan muka samu sunnantuwar wato salatul ghaib, sallah ta mutumin da ya mutu wato ba a sallace shi ba, ya mutu hannun kafirai. Don haka wato kasancewan mutum zai shiga aikin soja, kafiri ya bashi umarni, wato ko ya shiga aikin soja ƙa'idojin duka ba na musulunci ba ne ba, wannan duka Allah subhanahu wa ta'ala wato shi ne mafi sani ga abin da ya kaddara ma wannan al'umma ta musulmi a cikin zamanmu cikin wannan lalura da wannan uzuri da kuma tarayya mu da wa'annan mutanen da ba musulmi ba. Allah ta'ala ya ba mu hamzarori da za mu iya wato kyautata niyoyinmu mu shiga cikin ayyukan da muke tarayya da su a cikin zamantakewa na ƙasa. Sai dai lallai musulmi ba zai manta ba Lalle zai riƙe da cewa yana akan lalura ne, kuma abin lalura ce ta halatta shi, ba shi ba ne daidai ba, haka ya kamata a ce wato abin ya kasance ba. To ya kwana da sanin cewa wato dokokin ƙasa da ake amfani da su ba su suka dace ba, ƙur'ani ya dace. Wannan dokokin ƙasa kawai suna a matsayin wani abu na lalura ne da musulmi ya samu kanshi a kai, kuma yana nan a cikin babin wato marra aminkum munkara falyughayyirhu biyadihi fa in lam yastati fa bi lisanihi fa in lam yastati fa bi qalbihi. Ya zama yana jin raɗaɗi da zafin abin a cikin zuciyar shi cewa abin ba daidai yake tafiya ba. Saboda haka ya riƙe cewa abin akwai kusakurai ciki, da so zai zama samu kamata a ce bisa tsarin musulunci aikin sojancin yake tafiya, kuma duka aikin tsare-tsare na ƙasa gaba ɗaya. Allah ya mana muwafaka. To sai tambayar 'yar uwa ita ma dai da ta kwana ɗin ajiya, tana cewa shin wai wajibi ne musulmi ya karanta alƙur'ani? Wajibi ne sai ya karanta alƙur'ani? Kuma menene hukuncin musulmin da shi baya karanta alƙur'anin, bai tafi makaranta ba ya nemi sanin alƙur'anin kuma baya karantawa, menene hukuncin shi? To zahiri yar uwa, lallai ne wajibi ga musulmi ya karanta alƙur'ani. Musulmi Allah ya farlanta mashi mu'amala da alƙur'ani, wato balma shi ne babban kundin abin da zai bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala da shi.
Assalamu alaikum. Akramakallah.
Na'am.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Akramakallah.
Na'am, barka da yamma.
Na gajiya.
Alhamdulillah.
Ya ijtihadi.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Ubangiji Allah ya sakamako da alkhairi.
Amin Malam Ibrahim.
Allah ya sakamako da aljannar firdausi.
Amin ya rabbal alamin. Amin ya rabbal alamin.
Yawa, ina da tambaya ne guda biyu akramakallah.
Na'am, ina jin ka Malam Ibrahim.
Yawa, tambaya na farko, ni ne nake sai da kaya.
Na'am.
To sai wani ya mun mugun tayi haka.
Na'am.
Sai raina ya ɓaci.
Na'am.
Sai na ce Allah ba zan sayar maka da kayan nan ba.
Na'am.
Daga baya kuma sai ya zo ya ta bani haƙuri, ya ce don Allah in kuskure ne ya yi kuskure. In yi haƙuri don Allah in taimaka in sayar mishi da kayan nan.
Na'am. Na'am. Na'am.
Ya dinga min wannan magiya dai dole har na sayar mishi da kayan.
Na'am.
Shin akwai kafara a kaina?
Na'am. Ka ce Allah ba zan saida maka ko wallahi ba zan saida maka ba?
Yawa, sai A na ce Allah ba zan sayar maka da kayan nan ba.
Na'am.
Yawwa, sai kuma na zo na sayar mishi da ya rinka min magiya.
Eh.
Yawwa, to akwai kafara a kaina. Sannan kuma tambaya ta biyu aka makalla.
Na'am.
Akwai wanda muke kasuwanci da shi ba ma musulmi ba ne.
Na'am.
Yana sayan kaya waje na sayar mishi.
Eh.
To sai ranar sai ya ce akwai wasu kaya da ke zai ce ai ba kuɗi a hannuna. Ya ce an kuɗi ne, shi yana da kuɗi.
Eh.
In zo ya ban kuɗi, daman ba abin da zai da su.
Eh.
Maimakon ma ya je ya ɗauka ya ba wani ɗan uwan shi sadakar da shi in je in sayi kayan da shi.
Eh.
Amma zuwa lokaci kaza, wata ɗaya da sati 2, in yana buƙata sai in kawo mishi.
Eh.
Alhamdulillah, na je ya ban wannan kuɗi, na yi kasuwanci da shi, kuma hakika na ji daɗi, na samu alheri.
Na'am.
To amma da na tashi mayar mishi, saboda jin daɗin wannan riba da na samu ne ma sai na ɗan samu wani abu a kai na ƙara mishi.
Na'am.
Sai na kai mishi, ya ce to amma ni ne niyyar bashi wannan ko? Na ce eh, ni ne niyya.
Na'am.
Sai ya ce to ya gode, Allah ya saka da alheri.
Na'am.
Shin ya matsayin wannan hukunci a shari'ance?
Na'am. To insha Allah Malam Ibrahim za mu tattauna wannan insha Allah.
To Allah ya saka da alheri. To Allah ya saka da alheri malam.
Allahumma amin. Allah ya taimaka, Allah ya taimaka insha Allah. Saboda haka yan uwa musulmi, wato karanta alkur'ani ga kowane musulmi wajibi ne, kuma yin tadabburi cikin karanta shi wajibi ne, kuma aiki da hukunce-hukuncen shi wajibi ne, kuma hannuwa daga abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya hana a cikin shi wajibi ne. Wannan wajibai suna nan akan kowane musulmi. Akwai bambanci tsakanin musulmin da yake misali sabon tuba ne, ba a haife shi a musulunci ba, bai san wasu abubuwa ba, ya zo cikin musuluncin yana ta dan bakin ƙoƙari ya samu ilimin, kamin ya samu Allah ya kaddara mashi misali komawa wajen shi ba tare da ya san wani abu na alƙur'ani ba. Amma musulmin da aka haifa a cikin musulunci, ya tashi a cikin musulunci, ya rayu a cikin musulunci, ba shi da hamzari da zai gaya wa Allah subhanahu wa ta'ala cewa bai san alƙur'ani ba.
Lalle ne wajibi musulmi ya nemi ilimin Alƙur'ani. Alƙur'ani shine hakikanin abin da Allah ya saukar wanda zan bauta mashi da shi. Allah maɗaukakin sarki ya ce innal ladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillahi ala bi dhikrillahi tatma'innul qulub. Lalle hakika wanda suka yi imani, wato suka karɓi musulunci kuma sannan suka rungumi Alƙur'ani, suka samu wata irin natsuwa ido da natsuwar zuciya da karanta Alƙur'ani. Allah ce ku tsaya ku ji, dama can ai da Alƙur'ani ake samun natsuwa. Da haka assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa salam.
Malam Abdullahi.
Na mala ina ji.
Na'am, ina jin ka Malam Abdullahi.
Yawa, wato tambayar da nake da shi.
Na'am.
Wato a sallan magariba ne.
Na'am.
Ita sallan magariba dai a fasalinta dai raka'a biyu a bayyane, sannan na ukun bayan tahiya a asirance.
Eh. Wayan Malam Abdullahi ta katse, bai yi da bayani ba. A sake kokarta Malam Abdullahi, kila ko a da cika mana bayanin in fahimci inda ta tambaya ta sa gaba. Don haka Allah subhanahu wa ta'ala ce law anna qur'anan suyirat bihil jibalu aw kullimat aw quti'at bihil ardu aw kullima bihil mauta bal lillahi al-amru jami'a afalam yai'as alladhina amanu an law yasha'u Allahu lahada an-nasa jami'a. Allah na bamu labari akan irin tasirin Alqur'ani. Law anna qur'anan suyirat bihil jibalu, da akwai wani abun karantawa wanda in an karanta shi wato zai dagargaza duwatsu, aw quti'at bihil ard, ko kuma ƙasa ta daddare in ana karanta shi, aw kullima bihil mauta, ko a ce saboda tasirin wannan Alƙur'ani in an karanta shi ma matattu na ji. Ba ana magana kan wannan Alƙur'anin bane ba. Yace da akwai abin karantawa da idan an karanta shi duwatsu su dagargaje don tasirin shi, in an karanta shi ƙasa ta daddare, in an karanta shi matattu su ji. Jawabu shart sai zama hazuf, an shafi jawabu shart. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Na wuni malam.
Lafiya lau maman Wahida.
Lafiya ƙalau.
Ta madalla.
Sannan.
Yawa, ina jin ki.
Dama ina tambaya ne.
Na'am.
Akan matsalan irin jini haka ne yake dan mun wasa.
Na'am.
Eh, in ya fara irin ya fara zuwa yau akwai gobe babu, kuma wani lokaci sai ya rinka zuwa irin brown brown haka. Shine nake tambaya zai yiwu ka rinka za ka yi sallah ne ko dai sai ya tsaya tukunnan gaba ɗaya?
To wannan insha Allah ta'ala za mu tattauna shi da ɗan faɗi faɗi yadda kila za ki tsinci amsa ki a cikin abin da zan tattauna game da jinin gaba ɗaya. Insha Allah.
To shi kenan.
Insha Allah.
Yawa, na gode.
To madalla. Saboda haka akwai fifiko tsakani wato musulmin da ke karanta Alƙur'ani da wanda baya karantawa. Wato misalin musulmin da ke karanta Alƙur'ani da wanda baya karantawa kamar matacce ne da rayayye. Kamar matacce ne da rayayye. Domin Alƙur'anin nan da shi ne za mu amsa tambayoyi cikin kabari. Hadisin wato Jabir dan hadisin Anas dan Malik, ruwaya Imam Bukhari, ya ce manzon Allah mai tsira da amincin Allah sabata a gare shi an kawo ta jana'iza, kawo dogon hadisi a kai yadda idan an sa mutum a cikin kabari mala'iku suka zo suka tashe shi suka yi masa tambayoyi, duk in ya ba da tambayoyi, ya ba da amsar tambayoyin da suka tambaye shi, za su ce ya kasan abin da ka faɗa? Ya ce qara'atu fi kitabillahi. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam, ina wuni?
Barka da yamma.
Yawa, ina da tambaya ne da Allah akan maƙwabtaka.
Akan maƙwabtaka?
Na.
Ina jin kamalan Umar.
Aikin maƙwabtaka ba tare da yara ne, to yaran su za su bi magana zuwa kan komai. To ni kuma ina ga ina musu magana ko kuma ina musu tsawa, mahaifiyarsu sai ta dinga jin haushi.
Na'am.
Ina ganin ba laifi a hakkin maƙwabtaka ko?
Wato in kayi musu nasiha su gyara wani abu sai ya zama mahaifiyarsu ba ta jin daɗi.
Eh, ba ta jin daɗi. Sannan kuma magana abin nan Suna wasa da addini ko in kana kora su to kaga tana fushi, to a wajen Ubangiji ba laifi ko?
Na'am, insha Allah Malam Umar za mu tattauna wannan. Na'am.
Tambaya ta biyu.
Na ina jin ka Malam Umar.
Na manta ban yi sallan isha ba.
Na'am.
Sai na zo ne sallan asuba na raka'a biyu. Na tuna ina sai na tuna.
Na'am.
Ban yi isha ba, sai na tashi sai na mai da ita isha.
Ita
Sai na dawo kuma na yi asuba.
Na'am, sallar asuba ce ka manta ba kai isha'i ba? Kana cikin asubar sai ka tuna.
Eh, ina cikin tahiya, eh, sai na mai da ita.
Sai ka mai da ta isha'i.
Sai na suka guda biyun da na idar ke na sallama sai na yi asuba.
To za mu tattauna wannan Malam Umar insha Allah. Na'am. Saboda haka wato in mutum ya faɗi amsar da mala'iku suka tambaye shi a cikin kabari, za su ce ya kasan wannan, ya ce qara'atu fi kitabillahi. Fasiki ko munafiki idan an tambaye shi a cikin kabari bai sani ba, abinda mala'iku suke ce mashi ma da raita wa ma talaita, baka sani ba kuma baka karanta ba a cikin alkur'ani. Ashe wato lalle cikin alkur'anin nan ne dai amsoshin tambayoyin da za a yi mana cikin kabari zai fito akan tauhidi, akan ibada, akan mu'amala, akan komai. Manzon Allah mai tsira da amincin Allah sabbata a gare shi a hadisin Jabir dan Abdullahi ya gwada fifiko da bambanci tsakanin musulmin da ya san alkur'ani da wanda bai sani ba. Sadda aka kashe ma al'ummar musulmi wato mutum wajen 70 da wani abu a wajen yaƙin Uhud, manzon Allah tsira da amincin Allah sabbata a gare shi ya riƙa haɗe wato mutum bibbiyu a cikin kabari ɗaya. Annabi yana tambaya ya ce wane ne ya fi su alkur'ani a ciki, wane ne ya fi su haddace wani abu, shi ake sawa gaba. Saboda ai wato wurin tsoro ne, za a shiga wurin tsoro. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya umarci manzon Allah cewa to masu alkur'ani su ne ke shigewa gaba. Don haka wato ko da za a ce ga wancan musulmi ya samu gamdakatar saboda uzurin da yake da shi a wajen Allah karɓaɓɓe ne, ya samu aljanna ba shi da alkur'ani, ga wannan yana da alkur'ani, mai alkur'anin sai ya fi shi girman daraja, girman daraja. Abdullahi dan Amr dan As ya rawaito hadisi daga manzon Allah tsira da amincin Allah sabata a gare shi cewa in alkiyama ta tsaya alkur'ani zai zo yana ceto ga ma'abotan shi, yana cewa ya Allah ka ceci wa'annan, Allah ka yi musu kaza, Allah ka yi musu kaza, har ƙarshe Allah subhanahu wa ta'ala ya yi umarni cewa su ma'abota alkur'ani su karanta alkur'ani kamar yadda suke karanta shi a can duniya, suna ɗaukaka suna birbisa gwargwadon abin da suke da shi na hadda alkur'ani. Duk sanda suka karanta aya sai a ɗaga darajar su, duk suka karanta aya suna ɗaukakuwa gwargwadon har zuwa ayar ƙarshe da suka haddace da suka karanta cikin alkur'ani, darajar su za ta kai. Don haka wato bambancin na da nisa ƙwarai tsakanin musulmi da yake karanta alkur'ani da wanda baya karanta. Da haka hukuncin wanda ba shi karanta alkur'ani shi kau zai rayu a cikin kunci, zai rayu a cikin duhu, zai rayu a cikin ɗimuwa da magagi, wanda hakika mutumin da baya karanta alkur'ani wato yana cikin abubuwa inda yake lallai wato rudu ne sosai da rashin kwanciyar hankali da natsuwa. Da haka wajibi ne kowane musulmi ya mai da hankali ya san alkur'ani. Wannan shi ne babban kundin da za a bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala da shi. To bari mu tafi wajen tambayar Malam Ibrahim. Wato ya ce yana sai da kaya, sai wani mutum ya masa mugun tai, sai kuma ya fusata ya ce ba zai tayar ba. Amma wato daga baya sai mutumin ya ba shi haƙuri sai ya saida mashi cewa Allah ba zan saida maka ba. To daga cikin wato a lafuzan rantsuwa wato ba a ce akwai idan mutum ya ce Allah ya rantse ba. Idan mutum ya rantse da wani abu, wato misali ya ce wallahi ko tallahi ko billahi ko uqsimu billahi ko duk wata kalma da ke ba da cewa rantsuwa ce, na rantse da Allah ba zan yi ba. To idan mutum ya ga cewa ya yi wannan abin shi ya fi alkhairi, manzon Allah mai tsira da amincin Allah sabata a gare shi ya ce ya sauko akan rantsuwar shi, ya yi kafara, ya yi wannan abin shi ya fi alkhairi, ya fi soyuwa. Kada musulmi ya ce ai na rantse na ce ba zan yi ba don haka ba zan yi ba. In ya ga maslaha a cikin ya dawo ya yi abin, to ya haƙura Ya yi kafara ya dawo ya abin. Amma dai a fahimta ta, Malam Ibrahim, da ka ce Allah ba zan saida maka ba, wannan ba rantsuwa ba ce ba, babu komai dan ka dawo daga baya ka saida. Ko da kuma kai niyyar ka rantsuwa ce kai, alhali kuma baka gamo da kalmar da ake yin rantsuwa da ita ba, tunda ba da ita ba ce ba shari'a ta ce ana yin rantsuwa. In ka ce Allah, zikiri kai, sunan Allah ka ambata. Don haka wato sai ka nemi gafarar shi a cikin wato wannan saurin fushi da kai din, wanda dama galibi yin saurin fushi kan abubuwa yakan bata abubuwa da yawa, ya daƙile waɗansu, amma dai babu kafara a cikin wannan. Sai tambayar ka ta biyu cewa wato kana da abokin kasuwanci wanda yake ba musulmi ba, sai wani kasuwanci ya taso, sai kuma wato ya zama baka da kuɗi, shi wanda ba musulmi ba ɗin nan ya ranta maka kuɗi, ka yi wannan kasuwanci kuma ka samu amfani. Da ka samu amfani kuma sai ka wato bashi dan wani abu a ciki na ka samu fa'ida, har ma yana cewa to kai ka ga dama ka bayar, ka ce eh. To gaskiya Malam Ibrahim, an samu kuskure ciki. Kuskuren ba na amsa kuɗi rance daga wanda ba musulmi ba, wannan ya halatta. Akwai mu'amala ta saye da sayarwa tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba, akwai mu'amala ta ranta mana in ranta maka, akwai mu'amala ta wato maƙota, akwai mu'amala ta kyautatawa. Duka wannan Allah maɗaukin sarki ya faɗa cewa wato la yanhakumullahu anil ladina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilaihim inna Allaha yuhibbul muqsitin. Ku yi birri da su, ku yi mu'amala, ku kyautata musu, Allah na son haka ma, ba laifi mutum yayi wannan. Abu ne mai kyau wannan da akwai fahimta ba komai. To amma inda matsalar take shine wato malamai suna ta magana kan cewa in dai abu sunan shirance, ba haɗa gwiwa kuka yi kasuwanci ba, in dai abu sunan shirance, to abu biyu har abada ba a son su jawo amfani. Ba a son mutum ya jingina, jingina ta jawo masa amfani. Ba a son mutum ya ba da rance ko ya amshi rance, wanda ya ba shi rancen ya jawo ma, wato ya zama rancen ya jawo masa amfani. Rance da jingina ana yin su ne wato tsantsagoron neman yadda Allah ake a cikinsu. Ba a son wato bashi ya jawo mutum amfani ko yaya ne. Wanda zai ba da bashi ya ba da shi lifti ga'i wajahillahi, ya ba da shi don Allah, ya ba da shi don neman yadda Allah da kuma neman lada. Da haka malamai sun ce wato sada duk aka amshi bashi, wajen dawowa da shi aka ba da wani abu da aka dawo da bashin, to wannan bashin, wato wannan abin da aka ba da ɗin nan, yana cikin abin da ake tuhuma da cewa ruwa ne. Abin da ya sa wasu malamai suke ganin cewa ruwa ne, musamman malaman masaban Malikiya da ba su ɗaga ƙafa ba kan wannan, cewa wannan abin zai iya ƙarfafa wanda ya ba da bashin nan ya ci gaba da iya ba da bashin idan an nema, tunda in an dawo ana ɗan ƙara wani abu a kai. Wayan kana akwai hadisi can da manzon Allah mai tsira da amincin Allah sabata a gare shi, wato ya wato biya wani ciniki ko kuma wani wato kaman rance da ya yi kuma ya kyautata. Amma malamai sun ce akwai bambanci tsakanin lokacin kyautatawar da lokacin rancen. Da haka in mutum zai kyautata, ba lokacin mai da kuɗin ba zai kyautata, sai ya mai da kuɗin tsurarsu yadda ya amshe su, sai ya ɗan ja lokaci sannan ya je ya yi wata abu na kyautatawa. Kuma shi ma an so abin kada ya zamo da kuɗi ne, ya zamo da wani abu ne na turare ko wani abu na wani amfani ko kyautatawa na cewa wato an masa wani abu na jin daɗi wanda wato ya mai da wannan abu na jin daɗi da aka yi masa da kuma ɗan wani alkhairi makamancin wannan. Amma dai mafi yawan jamhurin malamai sun tafi cewa kowannan ɗin ma bai dace ba. Kawai an ba mutum rance ya mai da abin da aka bashi yadda yake, kawai ba wani abu da za a ƙara a irin wannan munasabar. Amma an samu ta munasaba da ba nan ba, to shi kenan kuma. To Allah ya samu dace. Sai tambayar Malam Abdullahi yake cewa wato sallar magariba ce, wato to bai iya tambayar ba, wayarsa ta katse, ban ji ƙarshen tambayar ba, ban san me yake so ya ce akan sallar magariba din ba. Amma wato maman Wahida tana magana akan jini wato na haida wanda yake wasa, yana zuwa ya dawo, ya je ya dawo, ya je ya dawo. Ta ce to shin za ta jingina ibada ne gaba ɗaya har sai jinin ya gama wasan shi?
Ko dai ya ya kamata? To maman Wahida, in akwai jini akwai jini, in babu jini babu jini. Ma dama jini ya zo, to hukunce-hukunce wanda aka sauke wa mace mai al'ada shi kenan kuma an sauke mata, ba maganar sallah, ba maganar azumi, ba maganar mu'amalar auratayya da sauransu duka. In kau ya ɗauke, to shi kenan ya ɗauke, za a yi wanka na ɗauke wa shi, ko da kau ana da yaƙinin cewa zuwa an jima zai dawo ko gobe zai dawo, to kamun ya dawo ɗin abin da ya rutso na ibada ciki sai a samu a yi shi kamin sake dawowar shi. Illa dai abin da malamai suka yi magana wanda na tattauna shi nan wani lokaci da tsawo da faɗi ƙwarar gaske. Wasu malamai suna cewa babu wani magana jinkiri na kwana kaza tsakanin haila kaza da kaza da kaza. A'a, wannan abu duk da yake manzon Allah mai tsira da amincin Allah sabata a gare shi da yadda Alkur'ani ya zo akan maganan haila ba a ƙididdige kwanuka ba, amma ai fahimta abun yau da gobe ya sa malamai sun yi ijtihadin su a cikin fahimtar kashe-kashen mata masu haila da kuma yadda abin ke zo masu. Wato ya danganta kowace mace daga yadda al'amarin haila yake zo mata da kuma yadda za a iya cewa hailan nan ta hita daga hayyacinta na kasancewar ta haila ta shiga zaman wani abu na ciwo da za a nemi magani a kai. Don haka idan kina haila kwana 7, lokacin da kwana 7 suka cika sai haila ba ta ɗauke ba, abin da za ki yi don ki sake tantance shin sauye-sauye ne na kwanukan haila, haila ki ta canza ko dai yaya ne ciwo ya shiga cikin abin, sai ki ƙara kwana 3 akan wannan kwanukan haila ki da kika saba. Wato kwana 7 kike yi, yan sai ki yi jinkiri na kwana 10. In kwana 10 sun cika, to shi kenan sai ki kaddara cewa wannan abin da ya ci gaba na hailan nan ciwo ne, tunda ba haka kike ba, ba haka kika saba ba, da haka wani bakon abu ya shigo maki, sai ki yi wanka ki kama sallaki ki kama ibadojinki. Idan wani wata ya zo still ta sake wucewa ta shiga cikin kwana na 8, na 9, na 10, sai a na 10 ta ɗauke, shi ma sai ki wanka ki ci gaba da ibadarki. Idan aka yi wata 2 3 haka, to kenan al'ada ki ta canza daga kwana 7 yanzu ta koma 10. Shi kenan wannan kwana 3 da ke ƙara sai koma ba kwanukan ƙari ba ne ba na jira, ya koma al'ada ki ta zama 10 yanzu. Da haka za ki riƙa ƙara kwana 3 nan, ma dama ƙara kwana 3 ba zai wuce miki kwana 15 ba. Abin da sa ake cewa haka, wato malamai masana sun tafi cewa a yanayin rabe-raben mata, mata suna al'ada kwana 1, wasu na al'ada kwana 2, wasu na al'ada kwana 3, wanda su suka fi yawa masu kwana uku ukun nan, wasu na kaiwa har 7, masu bakwan nan suke da ƙarancin yawa akan masu kwana 3, wasu na kaiwa har kwana 10, masu kaiwa kwana 10 nan suna da ƙarancin yawa akan masu kwana 7, wasu na kaiwa har 15, wanda yake nadiran ne ƙwaran gaske. To dukkan jinin da ya wuce kwana 15 in aka lura da shi da kyau aka yi nazarin shi, za a ga cewa ya fita daga cikin kamannin jini irin na al'ada. Kamannin jini irin na al'ada, jinin al'ada baki ne, ba fresh jini ba ne ban za a gashi wato kamar na an ji ciwo ko kamar wato jini wanda yake mai rai mai zagayawa cikin jini jikin dan adam, ba shi ba ne ba. Asali wato mahaifa tana da wani linkage ko alaƙa da alimentary canal na jikin mace, wato digestion system nata, wanda dama ita mahaifa factory ne inda Allah subhanahu wa ta'ala ke halittar dan adam. To duk sadda wato mace ta ci abinci, abincin aka tace shi aka narkar da shi ya koma lafiyayyen abinci, sai a ɗebi wani sashe sai ya tafi zuwa cikin mahaifa, ta yadda idan Allah ya sa rabo ya shiga, wannan abincin da aka tace shi da kyau saura kaɗan ya zama jini, shine za a ci gaba da ciyar da jinjirin nan, ana wato kula da shi ta hikima Allah, yana zamawa da jinin nan ake tafiyar da al'amuran shi. To idan wata ya ƙare Allah bai sa rabo ya shiga ba, sai mahaifa ta yi discharging wannan jini ya zube. Don haka ne za a gan shi baƙi ƙirin, wato abinci ne wanda ya samu jinkiri, ba zagayawa yake ba. Wani lokaci ma har a je na ɗan bashi bashi, wani lokaci a jima in wato haila ta yi jinkiri ƙwarai, a ji har ma yana ɗan wari wari. Saboda haka wato da an ya wuce kwana 15 galibi za ka ga cewa kawai ba wai magana ba ce ta jini a cikin wato wannan lalura, sai dai ka ga kila ko cracks ne na mahaifa wani lokaci, ko blockage ne na tubes, Wani lokaci ko wasu lalurai da ke iya zuwa su shigo ciki, ya zama abin ya zama ciwo, kuma da an bincika sai ka iske lalle ilai akwai buƙatar mace ta nemi magani akan wannan. Don haka wannan brown brown da yake zuwa, wato idan dai brown ɗin nan zai zubo, wato in ya zube, wani wanda bai san me ya zuba wurin ba, a ce masa meye wannan, in ya danganta wannan ruwan da ke zuba na bayan al'ada ko tare da al'ada, in ya ce wannan a kamar jini, to jini ne, hukuncin shi hukuncin jini. In dai zai zuba, wani wanda bai san me ya zuba ba ya bashi wato alaka da jini, to jini ne. In kau zai zuba ya zamo a ce ma wani meye wannan, bai danganta shi da jini ba, to shikenan tsarki ne wannan, ƙasa ce, ba jini ba ne ba. Kawai yana zuba din sai ki yi wanka ki ci gaba da ibadarki yadda yake. In kau har zai zamo jini ya fi rinjaye ciki, har wanda bai san me ya zuba wurin ba in ya zo ya duba zai alakanta wannan ruwan da jini, to kawai har yanzu al'ada ce bata ɗauke maki ba, sai ki ci gaba da jira har sai ta ɗauke, sa'an nan ki wanka ki sallah. Don haka kwanukan ki za ki ƙirga, ki dubi yadda wata al'amarin a kwanukan suke, sai ki ƙara kwana uku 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 uku, ma dama ba zai wato in ƙarin kwana uku ba zai haura ma kwana 15 ba. Ma'ana in kina kwana 13, ƙarin ki ba kwana 3 ba ne ba kenan, 2 ne. In kina kwana 14, ƙarin ki ba kwana 3 ba ne ba, kwana 1 ne. Haka dai abin yake. Wannan shi fi sauƙi ga mata su riƙe, ta yadda za a ba abin wato irin zube haka, ta yadda za ka iske wato gashi abin yana matuƙar wahal da wato mata wajen tantance abin. To sa mashi irin wannan ƙa'idoji da wato abubuwa na ilimi da kuma babi da ya zama buɗe. Ijtihadi a cikin sha'anin al'ada dole ne, wato wasu ƙiyasoshi a cikin sha'anin al'ada dole ne, saboda hadisai da ayoyin da suka zo kan magana al'ada ba su dandake abin ba da kwanuka yadda wato ake ambata su ba. Hadisin da ya zo da magana kwana kaza ko kaza ko kaza ko aya, a'a. To amma da yake an yi nazarin yanayin mata da yadda suke, za a iya sauƙaƙa abin ta hanyar ijtihadin malamai masana kan sha'anin kiyaye lafiya da sanin lalurorin mata daidai gwargwadon hali. Allah maɗaukin sarki ya mana muwafaka. To sai Malam Umar yake magana haƙƙin maƙwabta, wato yana da maƙwabta, akwai waɗansu yara da suke zaune tare da mahaifiyarsu, yaran suna wasa da ibada, sannan kuma wato idan ya maganta musu ko ya musu tsawa cewa lallai su mai da hankali ga ibadar, yana fahimtar mahaifiyarsu ba ta jin daɗi. Ya ce da haƙƙin maƙwabta zai iya ƙyalewa shi kenan a tafi haka, ko dai wato ya ci gaba da magantawa. To haka ɗin ne, ba za a ƙyale ɓanna ba ta ci gaba da tafiya, Malam Umar, tunda kamar yadda ka faɗa, manzon Allah mai tsira da amincin Allah sabbata a gare shi ya ce Jibrilu ya zo yana mana wasici da maƙoci, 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 har sai da na yi tsammanin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce sai da na yi tsammanin wato zai ce idan maƙoci ya mutu maƙoci zai gaje shi saboda girman haƙƙi. Annabi sallallahu alaihi wasallama wata rana a cikin sahabbai ya ce wa zai riƙe mana wannan kalmomi guda biyar ya yi aiki da su? Abu Huraira ce ni ya annabin Allah. Sai ya kama hannuna, in ji Abu Huraira, wato wannan hadisi ruwayan Imamu Tirmidhi ne, ya ce wato ya kai Aba Huraira, ka nisanci abubuwan da Allah ya haramta ka zama mafi tsoron Allah mutane, sannan ka yi haƙuri ka yarda da abin da Allah ya raba ya ba kaɗan kaɗan, sai ka zama mahi wadatar mutane, sannan wato ka kyautata ma maƙocinka ka zamo mumini. To shine mahallin shahid na maganar mu, ka kyautata ma maƙocinka ka zama mumini. Wannan ya tabbata a wancan hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yana cewa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir fal yuhsin ila jari, fal yuhsin ila jari. Wanda duk yayi imani da Allah da rana ta ƙarshe ya kyauta maƙocin shi. Annabi ya hito gida wata rana, daga cikin gida zai shigo masallaci, yana cewa wallahi laysa bi mu'minin, wallahi laysa bi mu'minin, wallahi laysa bi mu'minin. Yana cewa na rantse da Allah ba mu'mini ba ne ba, na rantse da Allah ba mu'mini ba ne ba, na rantse da Allah ba shi da imani, na rantse da Allah ba shi da imani. Sahabbai suka ce khaba wa khasira ya rasulullahi manhu, wannan ya taɓe bai ji daɗi ba annabi, wane ne kake magana akai? Ya ce malla ya amanu jaruhu bawa'iqahu, wanda duk Makocin shi bai amince da mugun halin shi ba, wanda duk bai kuɓutar da makocin shi ba daga mugun halin shi, wanda duk bai kame ga barin wato cutar da makocin shi da mugayen halayen shi ba, ma'ana wato makocin shi kai ya san mugun halin shi, ko da yana da mugun hali wani wuri, to wajen makoci ya yi iyayen shi ya ɓoye wannan mugun halin. Ashe dai sha'anin makota abu ne mai girman al'amari. Da haka kamata ya yi a ce ka sake uslubi, Malam Usman, ka sake wata hanya, ka sake wata muryar, ka sake wani yanayi da za ka ci gaba da ƙoƙarin daidaita al'amarin yaran. Ka ɗauke su 'ya'yanka ne, ka ɗauke su in sun shirya kana da wani babban sakamako wajen Allah subhanahu wa ta'ala, wato duk wanda yake ya shirya zuwa ga alkhairi kamar wanda ya alkhairi ne. Don haka ka kwatanta musu cewa wannan tsawa da faɗa da kake musu don kansu ne. Ita ma uwar ka ba ta haƙuri cewa yaro na kowa ne, idan ba a tsawatawa wata rana me zai faru? Don haka ko ni ne. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Malam Suleiman.
Ina lafiya wa.
Lafiya, ina gajiya. Masha Allah.
Malam gaji. Muna wahalar samu.
Malam Suleiman, alhamdulillah. Sanda ƙoƙari.
Kuna lafiya?
Lafiya lau, alhamdulillah.
Malam, akwai wani tambaya da wani ɗan uwa yi daga Nigeria.
Na'am.
To akwai bako dan fahimta ba.
Na'am.
Wanda ya yi tambaya bisa ga zakka.
Zakka.
Ya ce mutum ne ya yi noma, shi manomi ne. Shi noman shi ya ise shi yadda zakka, noma na ya kai mai yawa. Amma sai wani mai shi ko wani mai kuɗi.
Na'am.
Shi ko kuɗi gare shi, kamar mai kuɗin nan ya hidda zakka, ya halatta ya bashi. Shi ne ya yi tambaya.
To. Tambayar jiya ko?
Tambayar jiya ne ko shekaran jiya ina gani. To na tun lokacin na ita nema in samu saboda akwai ɗan rashin
ɗan gyara ba. Shi yana magana cewa ya yi
Shi na magana shi manomi na suna samun abinci mai yawa. Suna hidda zakka ma shi ba da. Amma akwai mai kuɗi, ya shi mai kuɗi ne, sai kuma mai kuɗi shi hidda zakka ya halitta ya ba wannan manomi.
To bari in yi sauri da wannan tambayar Malam Suleiman, in Allah ya sa dan uwan na kusa to ya ji an gyara tambayar.
An gyara.
Mutumin da zai yi noma ya samu hatsi mai yawa da ya ishe shi abincin shekara, sannan wani ya fidda zakka, shi baya cikin mutanen da ya kamata ya karɓi zakka. Ai dama duk abin da ake magana abincin shekara, abincin shekara, wanda ke samun abincin shekara shi ba miskini ba ne ba, ba fakiri ba ne ba mai samun abincin shekara. Don haka wanda ke da abincin shekara ta hanyar noma ya zo mashi, kowace hanya ne abincin ya zo mashi, to abincin shekara shi ya lamunce ba zai karɓi zakka ba, ya shige cikin mawadata. To bari mu yi sauri zuwa tambayar Malam Umar, wato yana cewa ya manta bai yi sallah asuba ba, bai yi sallan wato isha'i ba, to shikenan sai ya zamo wato ya zo sallah asuba, yana cikin sallah asuba ya yi raka'a biyu, sai ya tuna cewa bai yi isha'i ba. Saboda haka wato sai ya zamo nan da nan sai ya ɗauki wannan raka'o'i guda biyu na asubar da ya yi a matsayin raka'o'i biyun shi na farko na wato isha'i, sai ya tashi ya kawo cikon guda biyu masu fatiha fatiha kawai, sai ya sallame ya sa su a makwafin isha'i, sai ya tashi ya kawo asuba. To da wannan asubar da wannan isha'in duk ba su yi ba, Malam Usman, ba su yi ba. Wato idan mutum yana cikin wata sallah ya tuna da wata sallah fa'ita, wato abinda ake ce musu yasirul fawaid, in dai cikin yasirul fawaid ne, abinda ke yasirul fawaid shine sallolin da ba su kai guda biyar ba wanda mutum ya manta wato hudun su, wato sallah huɗu a ta huɗu in aka gina da wannan aka lissafa, to can wadda ya manta ina ita ce cikon ta huɗu ko ta biyar, shine yasirul fawaiti. Da haka idan mutum na sallah a cikin yasirul fawaid ya tuna da wata sallah, wannan sallan an lissafo wadda yake kanta ba ta huɗu ba ce ba, ta uku ce ko ta biyu ce, ko wato ta biyun wadda ya manta ce, ko ta ukun wadda ya manta ce, ko ta hudun wadda ya manta ce, yana tunawa wannan sallah ta ɓaci, kawai fita zai daga cikin sallar ya koma ya sako niyya ya gino waccan da ya manta. Misali a ce mutum zai yi sallah asuba sai ya tuna Bai yi la'asar ba ta jiya. To la'asar, magariba, isha'i, asuba ya zo zai yi ta, ya tuna bai la'asar ɗin ba, wannan asubar ta ɓaci. Haka wannan isha'in, wato asubar da yake cikinta ta ɓaci, kawai ya fita daga ciki, ko ma ya sallame ko bai sallame ba, kawai ya ma fita kawai. In ya fita sai ya koma sai ya yi la'asar, ya yi magariba, ya yi isha'i, sannan ya gina wannan asubar. Amma da za a ce sallolin sun kai guda biyar, sai ya zo wadda zai yi ɗin nan ta kai cikon ta biyar ko ishe ta shida. Misali a ce asuba ce ya manto ta jiya, asuba sai gashi azahar ta hauta, la'asar, magariba, isha'i, ga wata asuba. To dan ya tuna waccan asubar, to wannan tashi bata ɓaci ba, sai ya ida sallar shi lafiya lau, yanzu asubar ce kawai zai ramka. Amma inda ba asuba ba ce ba, azahar ce, ita ma azahar ɗin tunda in an gina da ita zai haɗu su zama guda biyar, ai guda huɗu. To shi kenan ita ma ɗin yayi haka, duk da ke saɓanin malamai ne, wasu na ganin yasirul fa'it sallah huɗu ne, wasu na ganin yasirul fa'it sallah biyar ne. To ko sallah biyar ɗin ya ginu akai ko sallah huɗu, in dai a cikin yasirul fa'it ya tuna, to shi kenan sallah ta ɓaci wadda yake kai. In kuma ta wuce yasirul fa'it, shi kenan sai ya ida wadda yake ciki, sannan sai ya zo ya yi wannan sabuwar. Ina fata Allah ya sa ko tambayar ta fito haka. Allah ta'ala ya mana muwafaka. Wassalamu alaikum wa rahmatuhu wa barakatuh.
So kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari. Duk mai son tambaya ya bugo a shirin fatawa idan ta shigo ya ji amsoshinta babu nawa. Maso kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari. Kuma so kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari.